Ina ma da abin da aka fara tadowa da shi zai yi nasara a Najeriya, muna ganin da zai zama alheri, ko da yake 'yan uwana da dama ba su san alherin da ke ƙarƙashin haka ba. Shine rusa hukuma alhazai. Hukuma alhazai ba ta da wani amfani ga Alhaji. Hasali hukuma alhazai matsala ce ma ga alhazan Najeriya. Kwarai da gaske ba ta da wani amfani, jama'a. Shi yasa ƙasashe da dama waɗanda ba su da hukumomin alhazai, galibi za ga kamfanoni ne suke tsara ainihin abubuwan, kamar nan kurkusa da mu ƙasar Nijar. Hukuma alhazai tana da'awa, tana ƙarya cewa ana taimaka alhazai, ƙarya ne. Babu wani taimaka alhazai da ake, hasali ana cin riba mai yawa da alhazai. Ku je ku ba su wannan kaset, ni Albani, ku ce ni ne na faɗa. Saboda na yi irin wannan magana, Allah ya tofa mata albarka. Wani ɗalibi na Allah ya bashi wani mukami, aka kai ga ya je ji kaset ɗin, aka zo aka dasa shi, ya zama wani babba yanzu a jihar Zamfara, ya togaɗo wannan maganar. Da sakamakon wannan maganar aka kafa hukuma, aka kafa kwamiti, aka kira malamai masana, aka yi bincike, aka gano tsawon shekaru irin kuɗin da suke ci na mutane. In Allah so zan kawo muku sidin da gwamnan ya sa aka yi musu wannan tereren ma live aka yi a talabijin, aka ɗauka, aka yi ta tona asirinsu. Sai aka yi ta ambatan sunan wancan ɗalibin nawa, ana zagin shi saboda an gano wane 19 kaza miliyan 17. Me za ka ce? Ka san Sakwata ba irinmu ba ne, ba su da munafunci. Eh to wallahi kaddara Allah ta. Ka gan ba Kano ne ko ba Zazzagi? Eh to sai fara yan, amma ba sako ce a wallahi ya san ya ce to kaddara Allah ta ta hau. Ina fata an gane. Wato gaskiyar lamari jama'a, Malam Bello ya ba lokacin da gwamnan Sokoto na yanzu Alu suke ɗasawa ya tura shi ya jagabantar da shi, sai da ya dawo mishi da miliyan 37. Aka kira na alhazai ne wannan, ba wai wanda gwamnati fata, a'a, kuɗaɗen alhazai aka da miliyan 37. Saboda haka gaskiya, amma ba sa son mu faɗi wannan maganar. Don mun je wani taro suka yi ta ƙoƙarin a danna wannan magana, na ce a'a, in dai ba a buɗe wannan babi ba to ba za mu yi karatu a cikin shi ba, amma aka shigo ciki za mu karanta a jama'a, za mu ce gaskiya. Saboda haka hukuma alhazai jama'a ba ta da wata fa'ida, ƙara matsala take zama ga alhazai. Amma bari in buga muku wani misali ƙwaya ɗaya wanda yau zan yi wata fassara wadda galibi hata dangin mu Kanawa ba su san me yasa lokacin aka yi rikici da ɗan uwan mu marigayi Malam Ja'afar ba sai wannan matsalar. Ana kama gidaje ana biyan kuɗin hayan shekara, amma wata nawa alhazai suke? Ka ce wata 2 kawai, ka ce wata 2, amma kuɗin haya na shekara ake biya. Saboda haka sai a yi wata yarjejeniya tsakanin su masu gidajen da hukuma alhazai, kashe mu raba. Allah ya sa kana jin Hausa. Sai a kama shi kenan. Saboda haka wasu har sai su nemo kuɗi sai a kama gida na shekara 2 ko shekara 3, saboda za a ciccire a kuɗaɗen alhazai. Sannan in ka dubi transportation daga Jidda zuwa Makka riyal 50 ne, daga Jidda zuwa Madina ko ina waɗannan motoci da ake kira na kamfanin Safco riyal 50 ne, ko ina za ka je riyal 50 ne, amma kusan riyal 300 ake cire mutanen. Idan baka hau motocin ba, in kanka ya waye, in ka daji da zaka je ofis ɗinsu za su mai maka da kuɗinka, saboda duk a ciki akwai receipt. To sai gan aka tashi mayar maka da kuɗin sai ga, amma ni an sha mayar mini saboda so da dama tun da na riga na san dawan garin, in na zo bana hawa motocin, sai in samu taxi kawai da wasu, sai mu haɗa kuɗi sai mu tsallake sai mu hau. Muka dawo kawai shikenan sai mu je ofishin. Sai kaga ka dawo cikin bakin talauci na Alhaji, ka je ka gama sayewa yara ɗan tsaraba da ruwan Zamzam da sauransu, sai kaga ka dawo an danka maka riyal 270. Abubuwa dai suna nan suna faruwa. To yanzu an tayar marusa, akwai yiwuwar a rusa hukumar alhazai a Najeriya. Abin da muke fata, Allah ya sa haka alheri ne, saboda hukumomin Najeriya in ka ji za a yi wani abin kana murna, wani za a haɗa ka da wani sarkin fawa ne kuma. Ba haka kai mana ba game da raran man fetur, aka ce an abin nan muna ta murna, me ya ragu? Shine wani abin ka ji karkai murna, kai dai ka ce Allah ya sa alheri. Ina fata an gane. Saboda haka alhaji zai iya yin aikin hajji jama'a kuɗin da ba su wuce 350,000 zuwa 400,000 ba. Babu abin da ya hana alhaji ya haka. To, rusa hukuma alhazai mai yiwa za ta ba da dama ga kuma kamfanoni na masu zaman kansu waɗanda ake kira traveling agencies. To su kuma waɗannan wasu sarakunan fawa ne waɗanda in ba Allah ya kiyaye ba to sun fi gwamnatocin jihohi da na tarayya. Saboda wani lokacin sai kujera aikin hajjin ka sai ta koma 900,000 babu guzuri. To idan da abu ne wanda ike yiwuwa da sai a bar mutane sai su rinka yi wa kansu tsari. To sai dai ita hukumar Saudi Arabia ita ce yanzu ta fito da wani tsari wanda yake mai wahalar. Ni yanzu na san dawan garin, zan iya kama hanya jama'a in je in hau jirgi a Kano. Ina isa Jidda, na san ina zan kama hanya in tafi, na san da zan samu ɗaki da arha. Saboda haka wallahi jama'a na sha zuwa Saudi Arabia a 5,000 ko 10,000. Ai na ce ka san dawan garin, ka san dawan garin. Babban abu kawai zaka ji ni na tafi Abuja, na je na samo visa. In na samo visa sai in sa aljihuna, sai in tafi airport. Don haka na sha tafiya aikin hajji ta wasu jihohi da yawa, duk inda ya kama sai in je, ba ruwana da kaya, ba na riƙe komai, haka nake tafiya daga ni sai passport, sai yan kuɗi na aljihu. Na je ana ɗaukan alhazai, sai in kira waɗannan yan, me ake kiransu, yan kamasho. Jirgi ma yana da yan kamasho, za su ɗauki mutum 500, alhazai 300 ne suka fito, kuma jirgi zai tashi. Sai in ce to kai dan uwa, za ka riƙe 10,000 nan ka sa ni koko za ka yi ma kanka kai mana asara? Eh, shi ne ma bai sa ni ba haka jirgin zai tashi, bai samu ko koban nawa ba, kuma ni ma ban je ba, yayi mana bakin ciki. Shi ne sai ce kai, amma kai tsohon alhaji ne wallahi, to karu wani abu mana. Ce a wallahi in ka matsa zan rage. Saboda in bai saka ni ba, jirgi dai mutum 500 ne zai ɗauka, misali nake muku, kuma an ba shi boarding pass na mutum 500. Shine zaka ji ana cewa alhazan ka ciya ku fito, to sai mutum kaza suka fito, to jirgi zai ɗauki mutum 300. Saboda haka ga kujeru zai tafi da su babu komai. In ka miƙa mai 5,000, 10,000, shikenan. Ko ta tafiya da ne da na rasa inda zan abin nan, mota na hau na dira Maiduguri. Ina isa wani har na miƙa mishi 2,000, na ce abin da za ka samu kenan. Muna tantama, sai ga wani da na sani, na ce to kaga 2,000 nan ma yanzu zan kwata ba ta, sai fusge. Shikenan haka baka boarding pass, shikenan zuwanka da dawowanka shikenan, a haka za ka je. Ina fata an gane. To maka kuma kai dan gari ne baka da matsala, kana zuwa kawai zaka buga wani abokin ka, don Allah a samu mun wurin kwana, kawai shikenan ka samu ka ba su riyal 200, shikenan. Shikenan duka abun buge-buge ne kawai. An za a tafi Arafa, eh kai feda ka riƙe wata mota ku tafi, shikenan. Allah ya sauke mu lafiya. Eh shikenan. Ina fata an gane. Kullum wahala ka dama ta tattaru ne in kana da kaya niki niki. Ko a nan za ka kafi fuskantar matsala da direbobin kana da kaya. To abin da nake so ku gane jama'a, gaskiyar lamari ko duka duka tsadar da ake ganin aikin hajji din yayi, yana da alaka da hukumomin jiragen sama, yana da alaka da hukumomin Saudiya waɗanda ba za su karɓe ka kai a yanzu ka tafi ba, sai su ce sai ƙarƙashin wani kamfani, saboda kamfanin su ba shi rijista da sharaɗin in aka tashi fita za a dubi alhazan shi waɗanda ya kawo, sai a ga suwaye suka gudu ba za su koma ba. Don haka dole kamfanin ya kawo wa hukumar Saudiya waɗannan alhazan su fita, in ba haka ba sai a soke rijistar shi, ba za a bashi wata ba. To ba don wannan sharaɗin na Saudi Arabia ba, da misali yanzu sai mu iya shirya tafiyan mu a anguwar mu ko a garin mu ko a ƙauyen mu ko a masallacin mu, kawai shikenan sai mu shirya sai mu yi tafiyar mu. To amma saboda wannan sharaɗin dole sai da kamfani wanda hukuma ta yi wa rijista Kuma zai biya hukuma wani abu da makamantan haka, to shine kawai abin da zai ɗan guyata. Amma tattare da haka, ina tabbatar muku da cewa in har gwamnati ta so aikin hajji yayi sauƙi, zai yi sauƙi, saboda ku je ku binciki Zamfarawa, ku je. Malam Sa'idu namu mai kwano yana ɗaya daga cikin wannan kwamiti ɗin da nake ishara a kai. Ku je ku binciki irin alheran da aka yi wa mutanen Zamfara a aikin hajjin da ta gabata, kuma da kuɗinsu gaba ɗaya. Gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna Abdulaziz bata taimaka musu da kokobo ba, kuma aikin hajjin su ya fi na ko'ina arha a aikin hajjin da aka yi. Allah maraukakin sarki ya taimaka.